Ne a musulunci babu hadisi ƙwaya ɗaya wanda ya zo da ibada ƙwaya ɗaya. Ba a taɓa samun hadisi wanda ya kwatanta sallah irin hadisin sahabi Abu Humaidin Sa'idi ba. Wajen su 10 suka ruwaito hadisin ƙwaya ɗaya, amma da malamai suka kalli hadisin sai suka ga akwai abubuwa da yawa da ba su faɗa ba. Daga ciki ba su ambaci tahiya ba. Yanzu wannan hadisin ka ce gashi Abu Humaidin ya zo cikin sahabbai su 10, yaro ne bai wuce shekara 22 ba, sai ce din na fi ku iya sallah annabi. Suka ce kai kai din a cikin mutanen nan hadda Abu da babban malamin sahabbai ne. Ya ce na fi ku. Suka ce a to yi mu gani. Ya zo ya fara sallah tiryan tiryan, duk inda ya yi ko sujuda ya yi sai sun leƙa sun kalli ya yi aji hancin shi. Yana gamawa ya sallama sai ya ce yaya? Sai suka ce kayi gaskiya, haka manzon Allah yake sallah har ya rasu. Da malamai suka duba sai suka ce to gashi dukkansu sun haɗa akan haka annabi yake sallah, amma Abu Humaidin kuma bai yi magana tahiya ba. Ba a magana tahiya ba kenan ana nufin wani lokacin annabi baya tahiya. To saboda haka sai malamai suka ce babu hadisi ɗaya da ya siffanta sallah. In kana son cikakken bayanin sallah sai ka tattaro ina hadisan da suka bayyana da annabi zai shigo masallaci da wace kafa ya shigo, wace addu'a ya yi, me ya fara yi kafin ya sallah farilla, da ya zo zai sallah yaya ya tsaye da kafafuwan shi, ina ne idanuwan shi ke kalla, da ya tashi ɗaga hannun shi ina ya ɗaga su, yaya ya shirya yatsun shi. Duka sai ka nemo waɗannan, kowace gaba sai ka bi kayan aikin tattara hadisan. Abin da Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya kenan shekaru kusan 60 da so gabata. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma Albani talaka ne fitik, sanda ya rubuta littafin da ƙyar yake iya samun takardar da yake rubuta littafin ma saboda talauci, don gyaran agogo yake. To me kake tunani? Ya ce saboda haka da ya gama rubuta littafin sai al'amari ya gagare shi. Ku ɗauko mana sifatin salata al'aslu da shi da ainihin da na ƙaramin. Ya ce wallahi sai ya gagare shi, ba yadda zai iya bugawa. Ga littafi ya haɗa mujalladi 3 na hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ɗauko ƙaramin, kun gan shi, aslu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya kammala shi guda 3 haka, amma saboda bai da kuɗi ba zai iya bugawa ba, sai ya biya rairaye shi. Da ya rairaye shi sai ya rubuta, sai ya mai da shi wannan sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Rashin kuɗi ne ya sa bai buga wannan ɗin ba, bai da kuɗi, kuma ba zai je zub da mutuncin shi a wurin wani ba, sai abin da ya iya. Dukkan mu ɗaliban ilimi ko aina a duniya muka samu wannan muka karantar kaset 89 na karanta wannan kaset ɗin na wannan littafin ne sharhin shi. Sai bayan ya rasu, wallahi ba ni manta da azahar ina zaune a ƙofar ɗakina, ina Yola lokacin, sai almajirin shi Samir ya ce yau Allah ya taimake mu mun cika wa malamin mu burin shi yana kabari. Na ce me kake nufi? Ya ce yau littafin malaminmu da ya mutu yana burin ya buga bai buga ba, yau mun buga shi kuma ya fito. Gashi aslu sifatis sala mujalladi 3. Wannan shi yake ɗauke da duk abin da ka sani na sallah, sai da ya tsaya ya ƙure ina hadisan annabi game da ɗaga hannu, ina hadisan annabi game da ina annabi ke kallo, ya yake aje kaza, ya yake karatu kaf. Amma wannan ne ya iya bayyana da farko saboda shi ne malam yake da halin bugawa. Haka ake da'awar salafiya. Shi yasa duk wanda ya ce zai da'awar salafiya babu rubuta taimako ko ina. Idan almajiranka suna da hali ku yi kai da su, in ba hali fa ka haƙura. Wajen shekara 7 da ta wuce na haɗu da wani saurayi yake cewa suna yan firamare suke ganin Albani yana gina gidan shi, ginin ƙasa shi da almajiran shi suka gina, saboda mai lokacin abin da ya samu kenan, kuma lokacin ya ci gaba ne ma. Kaf ya ƙare rayuwar shi ne a gidan haya, 2 bedrooms flat yake kamawa, matar shi ta zauna ɗaya, shi ya zauna ɗaya, falo kuma shine makarantar. A haka ya rayu.
Da za a iya rubuta takardar neman taimako, za a iya ƙaddamar da gidauniya, za a iya zuwa ofishin ciyaman ko kansila, za a iya tafiya wurin minista, za a iya tafiya wurin kaza. Amma sai ya kiyaye mutuncin shi. Ƙarshen rayuwar shi Allah ya azurta shi ya rufa mai asiri, Allah ya azurta ɗaliban shi ya rufa musu asiri. Yau duk abin da suke so ba wani suke kai wasu ba kuɗi ya buga ba, su suke bugawa da kansu, suna da maɗaba'ar. Tsarki ya tabbata ga Allah. Haka ne, alkawari ne Allah Maɗaukakin Sarki yewa duk wanda ya yi wa Allah aiki sai Allah ya wadata shi. Ba zai yiwu kai wa Allah aiki Allah ya barka cikin talauci ba. Don hukumomi da kamfanoni in kaya musu aiki akwai fanco, akwai gratuity, akwai kuɗin sallama. To balle Allah, tun a nan duniya sai Allah ya biya maka bukatarka. Saboda haka jama'ar musulmi, kun ji wannan magana daga Imamu Ahmad, ya ce hadisi shi ke fassara junansu. Da haka in ka samu wannan hadisin to ka je ka ɗauko wancan ya fassara. Yanzu ga hadisin Abu Humaidin ina faɗi ko babu tahiya a ciki, kuma ya ce haka annabi ke sallah, kuma dukkansu sun yadda. To yanzu ka ɗauki wannan hadisi ka ce za ka yi sallah, amma sai ka ce ba za ka yi tahiya ba tunda ba a ambata ba, sai a ce sallah ka ba te ba. Me yasa? Sai a ce ga hadisin Abdullahi dan Mas'udin cikin Bukhari da Muslim, annabi yana yin tahiya. Saboda haka ɗauko wannan hadisin sai ka haɗa su. Jama'a kun fahimci wannan? Idan kun gane wannan, to yana daga cikin rigingimin da 'yan bid'a suke saka ku a ciki kullum. Sai su ce to shi Albani da ya ce muku ku rinka yin jilsatul istiraha kullum a sallah, to yanzu ga wani hadisi an ce annabi yana sallah, kun ga jalsatul istiraha a ciki? Ko kuma sai ku ce a'a. Sai ce to kun ga ba a yi kenan, ba kullum ake ba. To da sai a samu wani mai basira cikin ku sai ya raka shi cewa gaskiya ne malam, a cikin wannan hadisi babu jilsatul istiraha, don haka ba za a yi ba. Wata ran sai malam ya ji daɗi, sai ka ce to alaga ta malaye, a cikin wannan hadisi ina karatun Fatiha? Dan hadisin Abu Humaidin Sa'idi ma ba karatun Fatiha. Sai ka ce mishi to ala gafata malam, tunda babu karatun Fatiha a nan ya nuna wani lokacin ba za a yi ba kenan. Wace amsa zai baka? Sai ce a yi ai karatun Fatiha akwai hadisan da suka tabbatar. Sai a ce hadis jilsatul istiraha ma akwai hadisan da suka tabbatar. To da haka kullun sai an yi karatun Fatiha, to kullun sai an yi jilsatul istiraha, kullun sai an yi sallama, kullun sai an ɗaga hannu a sallah, kullun sai an kaɗa yatsa a sallah, kullun sai an runguma hannu. Saboda mai hadisan sun haɗu ne, sun haɗa sallah. Babu hadisi ƙwaya ɗaya wanda ya kwatanta komai a sallah. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Wannan magana ka je ka duba ta, tana nan cikin Fathul Bari mujalladi na 2, tana nan cikin littafin Tamamul Minna, za ka samu gamsasshen bayani a kanta.